Da kuma irin bisharori da manzon Allah ya yi wa Imamu na Ali alaihi salatu wassalam kafin zuwan ranar saran, da kuma shi kansa yaƙinin da Imam Ali alaihi salatu wassalam ya samu kan cewa confirm wannan abun zai zo. Ya sha kwanciya rashin lafiya a fasa kukansa. In ya farko ko mai dubi in ya zo ya ce jikin nan naka, kusan ba mun karanta irin wannan rashin lafiyoyi kala kala da Imam Ali, in masu dubi suka zo suka ce ya Ali kana da wasiya? Ya ce wace irin wasiki? Ai jikin nan naka yana ba mu tsoro. Sai ya ce habibi Rasulullah ya ce mini ga yanda za a yi wajen mutuwa ta, sara na za a yi da takobi, shahada zan yi, ni shahidi ne, in je dan uwana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda yaƙinin Imam Ali, saboda ka zan tashi, kuma sai ya tashi din, ka gani ko ya warke ya tashi daga rashin lafiya. To haka kuma shekara ta 40 ɗin nan da watan Ramadana ya shigo, an ga canji a gare shi, ya maida ranakun buɗe bakinsa yau ya yi a gidan Imam Hassan, gobe gidan Imam Husaini, jibi gidan Abdullahi ibn Ja'far Tsayyari mijin Sayyida Zainab salamullahi alaiha. Haka yake yi in ya je nan ya je nan, amma duk gidan da ya je an zo buɗe baki a wannan shekarar ta 40 bayan hijira, wadda ya samu confirmation ɗin cewa ita ce shekararsa ta tafiya, baya wuce loma uku duk gidan da ya je an kawo masa abinci. Shine aka kawo mana ƙadiyar sai da Ummu Kulsum ta kawo masa abun buɗe baki, sai ya ce mata ni zaki kawo wannan kayan daɗi haka kala biyu, ga gurasa ƙwaya biyu, ga nono, ga gishiri da na ɗan taɓa ina jin daɗi. Ya ce mata ban buƙatar wannan. Sai ya mata wa'azi, ya kwatanta mata manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ya kawo Annabi Muhammadu mafatihu kunuzil ardi, mabuɗan arzikin ƙarƙashin ƙasa. Sai manzon Allah ya ce da Jibril ya ce to bayan wannan fa in na zama mawadaci mai dukiya, duk wannan an bani, duk abin da yake so yayi, la'ali'i ne, zabar da ji ne, zinarori ne, da ma ma'adinin da ba mu san da shi ba. Kamar jiya da nake cewa lokacin Annabi Muhammadu in yi kamar rijiyar man fetur ba sai ya haƙa ba, sai dai ya ce ya fito. In ya fito kuma in ya ga dama kananzir zai ce da ya ƙasa ya kananzir ɗin shi kaɗai ya zo, in man fetur ya zo, in man jirgin sama ya zo, in gas, in duk abubuwan da ake tace wannan shi ba sai ya tace ba, su da kansu za su tace kansu saboda al'amarin girma na Annabi Muhammad. Amma Annabi Muhammad ya ce a baya buƙata ya zama duniya ta zama masa ci kusa ɗin nan, ya fi son yau yana da shi gobe babu, radda babu ya roƙi Allah ya zama ta'abbudan, radda ya ƙoshi kuma wannan ƙoshin ya sa ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ya zama mana falsafar rayuwar kowa da kowa ce. Kuma daga cikin hikima da falsafa ta azumi ko illa ta azumi, za ka ga an kawo mana cewa manzo Allah yake cewa inda babu watan shahar Ramadana masu kuɗi ba za su san talaka suna jin yunwa ba, ba ma za su san cewa akwai wani abu mai suna yunwa ba a duniya, ba za su san ta ba. Ka gani ko? Amma Ramadana in ya shigo, Alhaji in ya waye gari bai karya ba irin karin nan da ake irin nasu na musamman, wanda in ka karya an kai wasa har sai rana ta karya baka nemi wani abincin ka ƙara ba, sai dai kai ta ɗora ruwa da lemo mai sanyi, ya manta da yunwa saboda nau'in karin safen kawai, ko baka lura ba. To sai zama tana cewa manzo Allah ya ce shi ba haka yake so ya rayuwa, yana so ya rayuwa irin ta kowa da kowa. Tambaya, amma annabi talaka ne? Ka tuna da matarsa ma ka gani, sai da Khadija ba salamun lahi alaiha, gida ma wanda ta bashi a wannan lokacin da Makka da Madina ba gidan da ya kai nata, babu gidan. Ta gani ko da ta auren Annabi Muhammad a wajen ɗaurin aure ana bajewa, annabi ya tashi ta ce to kai kuma ina zaka? Ai nan ne gidan, ko baka lura ba. To irin wannan. To sai ya zama manzo Allah ya ce da mala'ika Jibril, to bayan nan wannan kuma sai me ya ce kuma bayan nan akwai mutuwa? Yace a tunda dai akwai mutuwa na fi son lahira, domin a abin gannan Imam Ali duk ya kawo mata wannan masassale. To alal aƙalla ina so in kai mu ne batun an yi sara kuma ya yi jinya, jiya mun yi batu akan jinya, kuma rana irin ya ta yau 21 daidai sai ya kasance nan ya kasance Lailatul Qadr, ma'ana wannan ƙaddarar da manzon Allah ya gaya masa. To sai ya kasance wannan daren kuma shine daren da ƙaddarar Allah za ta bayyana, wanda burin mai buri ya cika. Yau Ali ya ga Fatima salamullahi alaiha, yau Fatima ta ga Ali a aljanna. Lokacin da ake kawo abincin nan bai ci, ai kaga ita Sun taru gaba ɗaya da Imam Hassan da Imam Hussein da Sayyidi Abdullahi mijin Sayyida Zainab, suka ce me yasa baban mutum da ake azumi na bana ya bambanta da kowane azumi da ake bana, ba ka wuce lauma uku? Sai ce yana so ya je lahira bai da teɓa, yana so ya je lahira akmas mai ɗanfararren ciki. Ka gani ko? Saboda haka ya ce kuma tafiyar lahiran nan kwana ɗaya ne ya rage min ko biyu. Ka gani ko? To sai zama ya kasance kuma washe garin wannan magana da aka yi, Ummu Kulsum ta kawo masa abin buɗe baki da wannan gurasar da nono, sai ya ce ba zai sha su bai mata wannan wa'azi akan haka. To bayan ya gama sallah na wannan ranar ne, ka gani ko, kuma ita ce ta kasance ranar Talata daren Laraba wanda aka sare shi. Nace kaga mana mun yi muwafaka, mun samu tawfiƙin Talata ita ce ta kasance daren 29 irin yan wancan da aka yi kwabo da kwabo. Juma'a ita ce ranar shahada kamar yau ɗin nan da muke ciki. To sai yana gama cin abincin nan da ita ta kawo da ya buɗe baki ya yi salloli, dare ya raba, sai gyangyaɗi ya kama shi. Yana farka da gyangyaɗi sai aka ji yana cewa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma barik li fi liqa'ika, Allahumma barik li fil maut, Allah kai min albarka a mutuwan nan da za a yi. Sai ya ce duk kowa ya tattaro a gidan, ya kira Imam Hassan da Imam Hussein, su kira ƴan gidan gaba ɗaya da ƴaƴansa da matansa suka zo. Sai ya ce musu wallahi yanzu yanzu nan na ga ɗan uwana Annabi Muhammad ya ce mini dab amma qalilin, ka gane ko, dab nake kaɗan ya rage in haɗu da su, kuma ya ce mini wa ma indana khairun laka min duniya, abin da zaka zo mana yanzu abin da yake tare da mu ya fi duniya da abin da yake a cikinta. To sai kasance ko a wannan subahin ne Imamu na Ali alaihi salatu wassalam ya fita, kuma a wannan subahin ne wannan sara ya faru, kuma ya zo aka yi jinya ta kwana 3. Ita kanta rayuwar Imamu Ali bayan wannan sarar rayuwa ce ta mu'ujiza, domin bayan da za a sari mutum da wannan takobin in dai ta taɓa jini ya yi ko awa ɗaya ne ko kwata mutum ba zai ƙara ba, irin wannan tsumin da shi Ibn Muljam la'anatullahi alaihi yayi wa takobin da ya sari Imam Ali da ita shekara da shekaru yana tanadin da. To saboda haka da aka sare shi, amma Imam Ali ya ci gaba da rayuwa, tunda har sai da ta kai jinyar da yake yi kwakwalwar kansa tana fitowa ana ganin ta ta haɗu da jini, ta yi sama tana fitowa ta haɗu da jini. Har likitan da yake kula da lamarin ya ce to daga yanzu Imam Ali ya zama nono kaɗai shine abincinsa. Amma lokacin da aka kama Ibn Muljam an fara dukansa, Imam Ali da ya ce ɗin nan a daina dukansa, yanzu shi abin da ya yi a dake shi ba shine hukuncinsa ba. Idan aka dake shi to shi ma kuma an zalunce shi, shi azzalumi ne a wajen Allah, kuma aka yi masa hukuncin da ba shi Allah ya ce ba, har wala wanda ya yi shi ma ya zama azzalumi. Saboda haka yanzu abin da ya rage a je a ajiye shi, a ajiye takobin nasa, amma dai kar a bari ya je ko ina. Amma inda za a ajiye shi kar ya gaza da inda waɗanda suke tsare da shi, su Imam Hassan da Imam Hussein, cewa kar ya gaza da gurin kwanciyarsa, gurin kwanciyar ku kai ya fi nasa kyau, abincin da za ku ci kai ya fi nasa kyau, abin da kuka ci da inda kuke zama irinsa irinsa za ku ajiye shi. Sai kasance nonon da likita ya ba da shawarar Imam Ali shi kaɗai ne zai iya sha a yanzu ya masa amfani. To an kawo masa in ya sha sai ya rage ya ce ku kai wa Ibn Muljam, saboda ɗabbaka wancan aiki na kyautatawa duk abin da ya masa. Kuma shekara da shekaru ya sani. Kun ji batun da ya zo ya masa bai'a sau uku yana kiransa sanda aka yi a Imam Ali bai'a, yana daga cikin wanda suka zo suka yi bai'a ta halifanci, amma sau uku yana kiransa ya ce Ibn Muljam zo ka sake, da gaske kake, kafa ka warware. Ya tafi kuma ce Abdurrahman zo ƙara bai'an nan dai, ya ƙara ya jinjina ce kar ka ware bai'an nan. Sai da ya masa uku har ya juya ce Amirul Mu'minin ba wanda kai wa wani abin iri na. Imam Ali ya ce da mutane ina nufin sa da rayuwa, yana nufin kashe ni shi kuma rayuwa irin wancan da manzo Allah ya ce man sarrahu an yahaya hayati wa yamuta mamati wa yadkhul jannata allati gharasaha rabbi waliwali ali min ba'di. Yana ta Imam Ali yake nufi. Sai ya zama tana cewa wannan lamari da ya zo ya faru. To lokacin da ya sari Imam Ali ana shirin dukansa, ya ce a'a kar a dake shi. Imam Ali yana duƙe cikin jini sai ya ce a zo da shi Ibn Muljam ɗin gabansa, a zo gabansa, sannan ma bai buɗe ido. To da aka zo da shi sai ya buɗe ido, ya ɗaga kai kalle shi, ya ce masa kaga abin da nake gaya ma ko? Kaga hasaran nan sai da ka tabbatarwa da kanka ita ko? Sai Ibn Muljam ya fashe da kuka, ya ce da Imam Ali afa anta tunqidhu man fin nar, Na san ka ji tausayina, amma ya zaka iya da ɗan wuta? Da kansa ba ya ce da Imam Ali, afa anta tunqidhu man fin nar ya Ali, ka sauke haƙƙinka, kai ka fita inda aka yi na ne. A wannan halin ba wa'azi yake masa, kaga abin da nake gaya maka, kaga sai da ka aikata ko, amma ya ce masa ya zaka iya da ɗan wuta Ali? To kaga wannan kenan alal aƙalla. To sai ya zamo irin rana ta yau wannan ciwo na Imam Ali shahada ta tabbata, kuma ya kasance Imam Ali ya gaya wa sai Imam Hassan da Imam Hussaini jana'izarsa za ta kasance irin ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, bi ma'ana a ɓoye, kar kowa ya ga inda aka kai shi, domin su maƙiyan in sun san inda aka binne shi to nan ma an gudu ba a tsira ba. Imam Ali sai sa aka yi makara guda huɗu a lokacin nan a garin Kufa, aka yi makara guda huɗu, ɗaya aka yi gabas, ɗaya aka yi yamma, ɗaya aka yi aka yasa aka rarraba ta ɓangarori daban-daban, kuma kowace da zuga na masu raka jana'iza. Duk garin aka ɗauka kawai an yi, aka yi ɗaya aka ce jana'izar Ali ce, sai can sai ga wani an kuma tafiya da wata makaranta, ce ah, daman ba shi kaɗai ba ne ba. Mutanen gari suka fara batun, to suna tsammanin bayan shi ba, ko kuma shi ma wancan ɗin an kashe shi alhali yana nan a ajiye. Duk da ranar ɗin da ya yi shahada, Imam Ali yana shahada kafin jana'iza, shi ma dama ya ce sara ɗaya ya mun, daga sara ɗaya in na mutu kar ku ƙara masa, shi ma ku bar shi, da ku sare shi da takobinsa sara ɗaya. A gani ko? To shi ana saransa take nan sha da gamawa ya mutu, saboda irin bala'in da yake jikin takobin. Kamar da na gaya muku, wannan kwana biyu da Imam ya ƙara ranaku ne na mu'ujiza, da mu'ujiza ne ya yi wannan ranakun, amma kwata-kwata bai kamata a ce ya rayu ba. Misali kamar abin da ya faru da ga sai Zakzaky ya fi zaula, za ka ji sojoji da kansu ke faɗin cewa bai kamata Zakzaky ya rayu ba. Akwai wani malami ma da na ji a Bauchi, wani irin yana cikin malamai yan uwan mu yan izala kenan, sai yake cewa in dai Zakzaky shi ne wannan hoton nasa da gaske shi ne na gani an harbe shi aka na ga jini ta idonsa, bayan da za a yi wanda aka harbe shi aka jini ya fito ta idonsa ya rayu, in ko ya rayu to akwai wani abu a ƙasa, in har ya rayu to gaskiya shi wani mutum ne na daban, kuma ya kamata tunanin mutane ya canza a kansa. Sai gashi kuma ya rayu. To amma mamaki sai gashi kuma ɓangaren ƙungiyoyi ne su ma dai, wani yake cewa 'yan shi'a matsafa ne na ƙarshen bango, in mutum ya kai tsafinsa ya kai tsafi ko mutuwa bai yi, dubi Zakzaki an kashe shi ya ƙi ya mutu saboda tsafi. Ina nake cewa to daman tsafi yana iya kama Allah? Da tsafi zai kama Allah ya kamata a yi nasara akan Annabi Musa, tunda da matsafa aka yaƙe shi. Ka gani? To baka iyawa da shi mutumin, kamar yadda Ibn Muljam ya ce irin nan afa anta tunqidhu man fin nari, ko ba na ce da masu wannan maganganun yan wuta ba ne ba, sai in mutum ya mutu ne a irin wannan abun, amma mutum ya gaya sai ya jefe ta da wata magana ta daban, to wannan akwai haɗari a rayuwarsa, ya kamata ya tsaya ya duba abin da yake faruwa. To shikenan sai ya zama cewa Imam Ali ya ce ga yanda za a yi jana'iza. To aka yi makara guda uku aka gama tun rana tasa, kuma ya ce a ajiye ta a gida kar a taɓa ta, a saurara har zuwa dare. Ya ce idan dare ya yi, idan kuka ga makarar ta gaba ta ɗaga da kanta, to sai ce da isi Imam Hassan da Imam Hussein su kuma su zo su kama baya, sai su ɗaga inda aka yi da ita su bi. Idan aka je duk inda aka sai ga gaban kuma ta sauka an ajiye ta, to su ma sai su ajiye. Ya ce to su duba wajen za su ga wasu ‘yan duwar wasu a jere kamar tsara su. Ya ce to su share su, in sun share za su ga wani abu mai kama da slab, kamar yanzu slab za mu ce. In sun ɗauke wannan slab ɗin to za su ga kabari haƙaƙƙe da ruwa a ciki gare gare kwantacce. To suna buɗewa ya ce musu ruwan zai ƙafe. In ruwan ya ƙafe sai ku saka ni a ciki. Wannan kabari na ne wanda Annabi Adam ya gina mun tare da nasa ya gina. A gani ko? Annabi Adam shine ya gina kabari na tare da nasa. Bayan ya gina aka tambaye shi wannan bai ce kabarin wasiyin annabin ƙarshe ne, halifansa na farko. Jama'a
Ina Muhammadu Ali
sallallahu wa ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Akwai buƙatar inda da jayayya akan cewa wai halifan manzo Allah bayan sa, kuma malamai fa sun san wannan abun. Ka gani ko? To sai zama tana cewa haka akai. Ko kuma yanzu in ka je ziyara, ko a ziyara zaka yi ana karantawa cewa assalamu alaika ya amiral mu'minin wa ala jarika Nuhu Adam wa Nuh, da maƙotanka Adamu da Nuhu, da annabi Nuhu da annabi Adam, kabarin su yana nan Jikin na Imamu na Ali. In ka ziyarci Imamu Ali kamar haka zaka ɗanya haka sai ka ziyarci Annabi Adamu, sai ka ƙara haka sai ka ziyarci Annabi Nuhu. Suna nan waje ɗaya a yanzu haka idan mutum ya je Najaf. To amma ka san a tarihin Banu Umayya ta suka yi Imam Ali ba ɗauke shi aka yi, bi mana ƙasa ƙin karɓarsa ta yi, sai zama aka yi da shi. Me ya dalili? Wai wata rana wani ya taɓa zuba, ko wani yaro ne ko wata mata ce tana tafiya nonon ta ya zube, sai yaron yake kuka, sai Imam Ali ya matsa ƙasa ce sai ta kawo nonon, ya matse ta sai da ta fito da nonon gaba ɗaya. Sai ta ce bari ai za ka mutu, za a zo a saka ka a ciki. Ƙasa ba jagoran da ne ba shi ƙasa ba sadaki ne ba nasa da aka ba wa matarsa. Wani kuma an ce kuma sanin doron ƙasa, a wani ƙauyen kuma aka ce gaba ɗayan ƙasar nan da muke takawa Allah ya ce ya ba wa Sayyida Zahra sadakin aurenta da Ali. Duk wanda baya ƙaunarta in ya taka haramun ne ma ya taka. Duk wanda bai ƙaunan Ali da matarsa haramun ne ya tafiya a wannan doron ƙasar, in ji Annabi Muhammad a hadisul qudsi na Allah subhanahu wata'ala. Haramun ne ya ta tafiya ya tsallake, in ba haka ba zai je lahira ya tarar da bil na zaman da ya a doron ƙasa sai ya biya. Haka nan duk wanda ya sheƙi iska sadakin Sayyida Zahra ce, ruwan sha sadakin Sayyida Zahra ne, hasken rana sadakin, rufin asirin dare sadakin Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha, in ji Annabi Muhammad. Nan mun karanta ranar ɗaurin auren Sayyida Zahra. To ya za a ce kayanka kana iya cewa ƙasa baiwa ce a wajen Imamu na Ali alaihi salatu wasalam. To ya za a idan ya matsa da ta sai ma ya matsa ta? Yanzu muka ce an kawo Annabi Muhammadu mafatihul kunuzul ard, inda tekun nono a ƙasa kuma akwai, ai sai dai ya ce kawo, ko ya nuna yaron ya ce je ka ka ɗiba. Walidu lokacin da ya zo yana gadara gaban Annabi Muhammadu da sadakin da zai bai sai da Zahra ya faɗa ya ayyana shi mai kuɗi ne, in kuɗi ne an ce ka hana kowa ita, ka ce al'amarin ta na ga Allah. Ya Muhammadu ni ina da kuɗi ko nawa ne zan ba da an aure ta, Allah aura mun ita, ina son ta, ina ƙaunarta. Sai manzo Allah ya ce kai shiru da bakin ka, waiwaya can me wancan? Sai nuna sai ga tarin hoge mare-mari na ƙasa irin wanda ake ɗaurin rijiya. Sai ce ba ƙasa ba ce? Ce eh. Sai ce mata ki zama zinare. Sai ga gaba ɗaya ƙasar ta koma zinare. Ya ce waccan dukiyarka in aka sai da waccan yaya suke da dukiyarka? Ya ce ni ɗin banza. Ya ce oke wancan in an san da shi ya fi kadara ya fi sarwatu malika. Ya ce shi ɗin banza, shi yanzu in shi ne da wannan. Sai manzo Allah ce to ka san mu ba talakawa ba ne, ka san Fatima ba talakawa bace? Haka ne. Ya ce koma yanda kike. Sai ga mare marin nan sun koma yanda suke. Sai ce to tashi ka ba mu waje, al'amarin ta Fatima ta Allah ce, shi zai ba wanda ya ga dama. To daga cikin ƙabiyar Ramadana ɗin nan ita ma a cikin watan Ramadana na manta ranaku da mala'ika Jibril ya zo annabi Muhammad bushara cewa Allah ya ɗaura auren Sayyida Zahra da Imamu na Ali alaihi salatu wassalam. Ka gani ko? To ya mutum zai iya da irin wannan? Amma mutanen nan sai suka a tarihi wai Imamu Ali kabarin sa ba a doron ƙasa yake ba, saboda ƙasa ƙin karɓarsa ta yi alƙawarin za ta ba shi wahala. Ƙasar kai ma ban kana ƙaunar Imam Ali ko naman ka ba ta ci ba, ko naman ka ba ta ci ba. In mutum ya ce ƙarya ne ba ga shahidan nan ma nan ba kwanaki aka ruwa ya buɗe ba. Nace ba fa bisa haɗari ba ne, Allah da gangan ya buɗe kabarin Malam Kasim. Kuma sai ga sakwata suna faɗa, ha kaga Mallam Kasim ga kabarin sa nan, ha ai Mallam Kasim da cikin yan shi an ga waliyin Allah na, ko baka lura ba? Sai ga kabarin sa fes. Kuma nan shekara 3 bayan waƙiya akwai wani matashi a nan rijiya nan Kurna da ya rasu, shi ma shekara 2 yayi a kabari, sai kabarin sa ya buɗe sai aka gani. Me yasa na wani bai buɗe sai irin wannan? Da gangan Allah yake yi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu la. Shi ma aka buɗe, matashi ne lafiyayyen mutum, ka gani ko lafiyayyen da aka kwatanta shi kamar wannan bawan Allah na dan kusurwar can, matashi irin tsaf komai ya ji duk da ta gani tana so, ko baka lura ba. Sai ya zama kabarin sai ya buɗe sai gashi fes. Ka ga abin da yan uwa suke cewa, oh, Allahu akbar, kaga dan shi'a ne ya zagi banza. Kaga zagin sahabbai bai cutar da shi ba, ya zagi banza. Na ce aha, waye banzan? Kaga ya kamata a riƙe su ko a ce waye banzan?
Waye banzan? Ko je sahabbai ya zagi, ko je zagi banza, to waye banzan?
Hausa ta faɗa nan.
Albarkacin soyayya Imam Ali alaihi salatu wasalam, ga ayoyi nan da muka gani rutu. Bariyan nan ne ina jin damanan ba ko wannan da ta wuce ce mai rikodin ɗin nan na wa'azin Malam Abdul Jabbar, Malam Sarki, ba a ga yadda ruwa ya wa kabarinsa ba, ba a gan shi ba sumul kamar yau aka saka shi. Me yasa alin nan ne mutane ba za su dan waiwayo ba? To in an isa a ji a buɗe wani maƙiyin al'agari kabarinsa, shak yake ko ustazu, shak ake ce masa ko ustazu, a ji a buɗe kabarinsa a sha mamaki. Ko kuma in ya taɓa buɗe su gani, wani ma da wuri ake maza a yi jana'izarsa. Kuma wala al'ali bil haqqi ake yin ta, ka kasance inda yake so. Ka lura ba sai dole kana alwala ka wanke ka shafi kafa ko baka lura ba, kai sallah kai takbirin ta'bir, Allahu akbar Allahu akbar, ba sai wannan ba. Akwai masoya Imam Ali alayhi salatu wassalam wanda suke wanke kafafu su, amma waliyan Allah ne. Shi Allah iya danganta da me a cikin zuciyarka, kuma ta yaya sako, yanda sako ya zo maka ta sigace haka nan ka samu, haka annabi yake. Inda ka san ba haka annabi ba, za ka canza ka koma na annabi, ko baka lura ba. To haka za ka samu Allah, ka bauta Allah yadda Allah yake so a bauta maka, tunda haka ya zo maka. An samu waliyan Allah rututu da yawan gaske, ba alwalan irin taka suke ba. Ta inda za a gane cewa ba fa wai dan kana alwala ko Imamu Ja'far Sadiq an tambaye shi me shi a ce ko shi ta isa wa mutum ya wanke kafa, ya wanke hannu daga sama zuwa ƙasa ya shafa kafa da shayu ce a dan shi a shi ne wanda ya ji tsoron Allah kawai, na tare da mu mai tsoron Allah.
Na'am.
To ya ka gani? To saboda haka sai gashi mai rikodin ɗin abin da ya shafi malam sarki, shi ma Allah ya gaggauta kwato shi daga hannun azzalumai. Ci gaba da tsare shi Abdul Jabbar zalunci ne, zaluncin ma kuma baki da kuma rashin kunya. A gani ko rashin kunya, rashin kunya ma irin ta dan akuya mai tara babarsa da yayansa ce duk matansa ne. Irin wannan rashin kunya shine ci gaba da tsare malam Abdul Jabbar. To Allah yana nan kuma ba su karbansa ba, Allah ya mana maganin su, ya gaggauta kwato mana shi cikin izza da buwaya da sauran ƴan uwan malamanmu da suke tsira a hannun azzaluman mahukunta. Su ma Allah ta'ala kamar yadda suka shiga tsakaninmu da malamanmu, ka shiga tsakaninsu da duk wani abu da suke so, alfarma annabi da iyalansa. To wannan shine alal aƙalla batu akan yanda Imam Ali ya tsara wasu Imam Hassan a yi jana'izar su. Ka san kila wani in ya ji ya ce duk ƙarya ce, to dan Allah da annabi ka tafi karatu. Kuma karatu dan Allah da annabi kaka kiyamar littafin kowa, ka ɗauki tarihi na iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka karanta. Bari in baka sata amsa ɗan kaɗan don littafi ƙwaya ɗaya. Akwai Irshadul Qulubi na Dailami, ka je ka ɗauke shi ka duba a wajen wafatin Imam na Ali alaihi salam, jana'izarsa, wajen da aka yi jana'iza. Wannan abin da na kawo mana batun Annabi Adam ne haka kabarinsa, kabarin Imam Ali. Kila wani ya ce ya aka ya san awansa, ya aka yi, to ya kai awan igiya ne yasa ba aka gane ba. Ko kila ya ce a kabari sai an auna an yi waye waye, kai nan awan igiya ne yasa ba za ka gane ba. Annabi ba na Allah, ko annabi ba na Allah subhanahu wataala, wanda ya san alin nan tun daga yinsa yana ɗaya kai ga guda biyar, ya ce Allah ka yi wasu kafin ni masu irin wannan sufar, ya ce eh wa'annan bayina ne wanda da ban su ba da ban yi ka ba, da ba dan su ba da ban yi duniya ba, da ba dan su da ban ƙage samuwa ba, samuwar su ta sa na yi samuwa, da ba dan su ba da ya lissafa ya ce wa'annan dan duk abin da kake so a wajena ce ne dan su zan maka. In ka zo min da zunubin kaunai ni gaba ɗaya, in ka ce dan wa'annan in yafe, zan yafe ba tare da na damu ba, zan yafe maka. Shi yasa lokacin da abin da ya faru a aljanna da Adamu da Sayyida Hawwa da su ɗin, ai fatalaka Adam min rabi kalimatin fataba alai kalimatin Muhammad Ali Fatima Hassan Hussein ya ce idan darajar su illa tubta alayya fataba alai innahu huwa tawwabur rahim, sai karɓi tubansa. Can kuma da aka yi jayayya da mala'iku suke neman su ci gyaran Allah, me yasa zai yan adam alhalin malaman su sun gaya musu yan adam nan barna za su yi da zubar da jini, ya ce na san abin da ba ku sani ba. Ka gani ko? Sai ce wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina.
Shine Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Hussein da Zainul Abidin da Muhammadu Baqir al-Ulum da Ja'far Sadiq da Musa Kazim da Ali Rida da Muhammadu Jawad da Ali al-Hadi da Hassan al-Askari da Sahib al-Asri wa zaman arwahuna lahu fida. Annabi Adam ya lissafa sunayen, sai Allah ya ce ku yi masa sujuda. Kun san ya fi ku? Kun san malam babba yake? Ya ce ku yi masa sujuda. Aka sujuda aka gaida Adamu. Iblis ya ce sam sam ba zai ba. Me yasa? Ya ce shi ba zai gaida wanda aka yi da yimbu ba. Kuma aka tabbatar mana ƙarƙashin ƙasa cewa ƙiyayya annabi ce da Sayyida Zahra. Ba zai girmama wanda shi ma nan gaba yana da wanda zai girmama shi. Shi ɗin da aka yi aka ce ya bi ni, nan gaba ma za a yi wani a ce shi ma ya bi shi, kuma wanda ya fi kowa da komai ɗin shi kuma za a ba shi ya alizumta masa girmama ta, ko zuwa ta yana zaune sai ya miƙe tsaye, shi kuma ba zai taɓa sallama wanda yake girmama mace ba. To jama'a kun gani ba irin abin da ya faru. To wannan abubuwan da muka kawo girma ne ga Imamu na Ali alaihi salatu wasalam. Kuma an kana neman Lailatul Qadr Alhaji, to ya kamata ka kaddara wannan ranaku daga ranar Sara daren 19 da daren 21 nan da Imam Ali ya shahada. In kana neman Lailatul Qadr Alhaji, ka dinga lalamata a nan waje. Ka dinga neman ta. Me a kaddara ma tukuna? Allah ya inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Shine alkitab Qur'ani. To baka san alin ana manzo Allah ya ce masa shine Qur'ani mai kawo ba? Qur'anin na duk fa ya kira shi. Wannan kuma Qur'ani as-samit. Qur'ani mai magana. To ma da zaka man Ali. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To inna qabalnahu fi Lailatul Qadr. Ya zo Lailatul Qadr, ya koma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Tanazzalu al mala'ikatu war ruhu. Su suka ɗauki jana'izar. Ko ba muka faɗa ba? Yawa da yake ban gaya muku ba. Sai Imam Hassan da yake musu haka ya ce wa'anda in aka ɗaga ku bi, ku riƙe baya ku bi. Yace Jibril ne da sauran mala'ikun da suka zo jana'iza ta su ne za su ɗaga gaban makara. Ai na ce makara ya ce a barta sai ta ɗaga da kanta. In gaba ya ɗaga ku kama baya. Ku ahal baiti. Kuma da daddare kuma ta ɗaga sai suka kama. Yace duk inda aka yi da ita ku bi. Yace Jibril ne zai kai ku inda Adamu ya haɗa kabarina da nasa. Yana ciki ni maƙocinsa ne. Kuma yanzu haka yana nan. To tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Wa ba da dama bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Kuma haka akai cikin dare sallama kawai ake ga amirul mu'minin har alfijir yake to assalamu alaikum ya amirul mu'minin ake salati kawai kake ji ga amirul mu'minin. Babban bako ya je ranar da sai da Zahra ta tabbata amaryar aljanna. Rannan Ali ya haɗu da Sayyida Zahra. Shahida ta ga shahidi, mazlumi ya ga mazlumiya, masumi ya ga masumiya. A inda za a yi bikin na haƙiƙa yawmul mahshar. Wannan rana ta kasa zama ta daban a wajen Allah, ta kasa zama ta daban a wajen al'umma. Duk abin da kace Allah ya ma sai ya maka dalilin wannan sirrin da yake tsakanin Allah da Ali dan Abi Talib alaihi salatu wassalam. Wannan shine shahada ta Imam Ali, kuma shine siga yanda aka yi jana'izar Imam Ali. Ka kawo sigar yanda aka yi jana'izar Ali a ruwayar ka ba kaga mu ba zaki kowa ba ko mun faɗa abin da muka sani ne a ilimi ne gaskiya ƴan littattafan Allah na kawo maka je ka duba Irshadul Qulubi na Dailami, kuma ba sai na ce maka Dailami wane ne ba. Yawwa, wannan Dailami ɗin ne da kuka sani, a je a karanta. In za ka yi intiƙali sai ka nemi kuma abin da ya shafi menene ake ce mata Yanabi'ul Mawadda ta Suleiman al-Qunduzi, shi ma ka san kuma kowa shi ma tunda malami ne, ka san wannan yana da karatu malami ne shi, amma in idansa bai je waje ba sai ce ƙarya ne. Akwai wani gari wani ya kira ni je ke gaya mu wani malami ne a nan garin mu Harɗawa yana tafsiri, wai ya ce duk wanda ya ce sai dai Abi Talib ya musulunta ƙarya yake yi, duk wanda ya ce sai da na gari ya ce ba tsohuwa annabi ya aure da ba ƙarya yake yi. Sai ni ce to ai harɗewa yayi. Eh sai ka ƙyalƙyale da ya ce ka san ba ga ina yake ce harɗa, zai ce to ai harɗe yayi kuma yana so diya harɗe ku, amma Allah da hankali zai warware ai. A hankali zai wani ce ya harɗe kansa ne a karatu kala ɗaya, ba leƙa sauran makarantu.
Wasu kuma ci aka yi masu kasu yadda su karanta littafin kaza, suna nufin littafin ƴaƴan gidan annabi. In ka ce shi a kana nufin littafin tarihin gidan annabi, kuma in dai bai karanta ba to ba tarihi ga kawai kana karanta tarqiqi ne, Isra'iliyat zaka karanta kai ta yada da sunan addini. To muna tabbatar muku cewa akwai littattafai na tarihi na hakika na gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum yayi ya sauke girman kai. In kuma ba haka ba to ka daina zagi, tunda lallai jahili kake. In ba haka ba ka daina zagi. In ka ji mutum ya ce kaza, ka daina kafirta annabi Abdullahi mahaifinsa, ka daina kafirta annabi mahaifiyarsa Amina, ka daina kafirta annabi ammansa Abi Talibi, ka daina saukarwa annabi matarsa sai da gari Kubra salamun alaiha, ka daina duk wannan abubuwan da kuke faɗa, ku daina, ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku. To wannan alal aƙalla na kawo ne godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Mu kam Allah ya azurta mu da Lailatul Qadri, kuma tabbas dare ne na kuka a ibada ga Allah. Haka nan Imam Ali ya kasance daga daren tun ma daren 19 yake ibada, yana la haula wala quwwata illa billah. Duk motsi kaɗan sai ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma barik li fil mauti, ko Allahumma barik lana fi liqa'ika. Motsi kaɗan in ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma barik lana fi liqa'ika, yake ta faɗa, yake ta faɗa. To kaga wannan Allah ƙalla shine abin da nake yin cewa za mu taƙaita da shi a nan, tunda ba yanzu al'amarin a lamarin tunawa da Imam Ali zai ƙare ba, ko farawa ma ba a yi ba, bari dai al'umma ta fahimci komai da komai nan gaba. Za ka sha mamaki idan irin wannan ranar ta zo. Bari al'umma ta gane ai Allah yana nan shine mai aikin. Da ai ba a jin irin wannan, yanzu kuma ake ji. Kuma duk wani malami da yake soro irin dattawan nan masu littattafai, dattawan littattafai sukan yi. Akwai wani bawan Allah yana nan yanzu ya kai ya kusan baba haka, in ka gani ma ka ce sa'an baba ne. Wata rana ya taɓa cewa ya je kantin Kwari, sai a gaban wani ƙwara, ka san ƙwarorin dama aka sai da ana ce musu Yahudawa ko kaza kaza, ko baka da an ga farin fata ba sai ya ce kawai bai Yahudi. Kuma duk irin aka sari yanzu mutanen Lebanon ne ina ne, duk mustabsirina ne bi Ahlul Bait alaihi salatu wasalam. Sai wata rana ya ce yana ɗan ƙaramin yaro, yanzu fa ya kai gaban baba. To yana ɗan matashi ya shiga wajen kasuwan kwari-kwarin nan, sai wani yake ce masa Ahlul Baiti, ɗan unguwarsu ne gan ya ce Ahlul Baiti, sai wani ƙwara ya ji, sai ya gan shi sai ya zuba masa ido, sai ƙwaran ya kama hannunsa. Sai da yaro ya ɗauka ma aiki zai sai, sai ce sai ya hau da ni sama ya shigar da ni ofis ɗinsa. Sai ce da gaske kai jikan baƙiya ne? Ya ce ni ban taɓa jin sunan sai da Zahra ma haka. Ya ce da gaske kai jikan baƙiya ne? Ya ce wace ce baƙiya? Ya ce ba sharifi aka ce ma ba, ai dai sharifi ɗan Fatima da Zahra ne ƴar Muhammad. Da sai ce ya ce jikan da ne ga ya ce to ka san abin da ya same ta bayan Annabi Muhammad ya yi wafati? Sai je ka masa an mata kaza, an mata kaza, an mata kaza, sai ga kawai ya kama kuka, ya ce sai yake dafa kafaɗa, sai ya ce to kai haƙuri, na yadda kai ɗanta ne, da ba kai kuka ba zan ƙaryata ka, amma na yadda kai ɗanta ne. Sai ce a lokacin ina yaro sai na ce dan Allah zuwa ya sai kashe ta. Sai ce a'a, kana da malami ka je kai masa tambaya. Ya ce malami, ya ce ba fa irin na gidan rediyo ba, malami dattijo a ɗaki mai littattafai tsofaffi tukub tukub, ana zuwa gaban sa a faɗa ya karatu. Ya ce shi kuma a lokacin duk juma'a, dama ranar juma'a ne masa haka irin yau, lokacin zai zo duk zikiri, yana daga cikin waɗanda suke yawo gidan Sheikh Nasir Gaba, yana daga cikin waɗanda suke tsaran su Sheikh Kariballa ne, ko baka lura ba. To sai aka zo shi ya ce yana da malamin da zai tambaya. Sai baya ya zo gab da lokacin zikiri, sai ya duka ya tambayi Sheikh Nasir Kabari radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce masa ya shehi, wani bawan Allah ne ya ce mini wai sai da na Fatima ta Zahra kashe ta akai. Wannan fa shi wanda abin ya faru da shi, shi ne yake gaya min. Ka gani ko? Daga Uzairu Badamasi sai wanda Sheikh Nasir Kabari ya gaya wa, sai daga bakin Sheikh Nasir Kabari. Sai yake cewa da ya gaya masa ya ce wanda gaske kashe sai na Fatima akai. Sai Sheikh Nasir Kabari ya kama hannunsa sai ya riƙe shi kusa da shi. Sai aka ci gaba da magana da mutane. Ya ce har ya gaji da zama.
Ya ɗauka laifi ya faɗa za a yi maza. Sai da ko an gama kowa ya tafi, ya ce da ya dawo da shi gaban sai ce me kace? Ya ce wani bawan Allah ne na haɗu da shi, ya ji an ce min Ahlul Baiti, sai ya ce mini ni da gaske ni jikan baƙiya ne. Daman sunanta ne baƙiya ce ina sai ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce wai kashe ta akai. Sai na ce masa zuwa sai kashe ta. Ya ce in dai ina da malamin da na yadda malami ne zuwan tambaye ni, kuma ban san kowa ba a malanta sai kai na sani. Ya ce dan ƙarami fa lokacin ɗin nan ba har wannan na gaba na nan lokacin bai kai wannan ba. Sai Shehu Nasiru ya gaya masa ya ce da wane da wane su ne suka kashe ta, kuma ba na ƙaunar su, ba na son su, ba na ƙaunar su, ba na son su. Shi kuma yana yaro wane da wanan nan da Shehu Nasiru ya faɗa da ya ɗan girgiza ya ce shehi ɗin ne ba. Ya ce ba na ƙaunar su, su ne suka kashe ta. Ƙila wani ya ce da waye da waye ya faɗa. Ko? To ba zan gaya ma ba sai na wana ka. Ba ma za ka ji a bakina ba. Amma ni ya gaya mu su waye Shehu Nasiru ya ce da wane da wane su ne sai kashe Fatima ƴar manzon Allah. Kuma ba na ƙaunar su, ba na son su. Gidana ba na sa sunan su. Ma salatu ala Muhammadin wa alihi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da sai ka lalima a fitattun sunaye. In ka ji wannan sunaye dai in a maƙota. Ko ba ku lura ba. To wannan shine Shehu Nasiru Kabari radiyallahu ta'ala anhu, yanzu yana kabari. Allah ta'ala ya ƙara masa daraja da ɗaukaka. Kuma wani lokaci da sai suka je masa ziyara sun gaya wa sai wannan al'amarin naku ne, dan haka Allah ya yi ku, yake gaya wa sai aikin ka ne, dan shi Allah ya yi ka, in wani ya yi ba kai ba ɗaga martabar Ahlul Baiti kashe shi za a yi. An lura? To kun ga an san da abin kuma an san zai zo, kuma makiya sun san da abin kuma sun san zai zo. Shukuran labara kakanmu da ya jawabi lokacin da turawa suka kawo hari a Zaria, inda ya jawabinsa na ƙarshe ya wa turawa bisharan cewa yana musu albishiri akwai jikansa da zai taso ya rama musu abin da suka yi musu, kuma a nan Zaria ɗin zai taso. Ko baka lura ba? To kuma shi ne yasa tun da su sai Zakzaki suka taso ba a taɓa daga ba, musamman gidan sarautar Zaria, saboda an san waye shi. Musa ya faɗa kuma ya ba su, sun ba su wahala. An lura? To kaga ana aƙalla wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba ko? Duk awa muke wannan magana a Ali, kuma Alin muke so mutane su gane waye shi. Ai kaga ranar shahada ta ce ko? Amma me yasa muke faɗo da wannan abubuwan kamar ranar Maulidi? Hakan take. Haka Allah ya ga dama. Jiya mun sha kukan mu ko? Amma wannan kukan na daraja ne, ɗaukaka ce Imam Ali ya samu. Amma akwai abin ban tausayi ganin yanayin halin da ya shiga da irin yanayin da 'ya'yansa suka shiga, da irin yanayin ita sai da Ummu Kulsum ma muryar Jibril ta ji, ƙila wani ya ce la ilaha illallah, ya aka ta sani? Ta ce oho, yar annabi Muhammad ba, ya Fatima da Zahra. To kukan Jibril shi ya fara sa ta kuka, ta san an sari Imam Ali alaihi salatu wassalam, da ita da Imam Hassan da Imam Husaini. Tanazzal mala'ikatu war ruhu fiha ɗin nan, ran nan an yi ruwan mala'iku a doron ƙasa. Kun ji ai jana'iza ai su suka ɗauka, sai Imam Hassan sai kama bayan makara, mala'ika Jibril da almajiransa suka ɗauki gaba, su suka kai shi inda Adamun ya gina kabarin Imam Ali alaihi salatu wassalam aka saka shi. Da ake cewa Imam Ali bai da kabari, wai ƙasa bata bari bata karɓe ta. Kun ji wannan shine. Kuma alal aƙalla mutum ya tafi makaranta. Mu ma a makaranta muka ji daga bakin bayan Allah manya manya, malam Zakzaki da su malam Turi, a bakin su muka ji duk abin da kuke ji muna faɗa. A gani ko? To mutum ya tafi karatu, a daina tsayawa ana karatu. In mutum ya karatu zai gane abin da ake faɗa masa, domin mu gudu tare mu tsira tare. Kuma tunda muka ɗauko magana nan zuwa yanzu, kun ji mun zagi wani? Kun ji mun ce wanda bai juyayi Imam Alkahiri ne ba? Amma yanzu kai ka sani ya dace kai juyayi sai ka yi. In bai dace ba ka ce bid'a ce? Ma kuntu bid'a min ar-rusul ko? Ko kul ma kuntu bid'a min ar-rusul, ba mu ne in ka ce bid'a ce kuka akan mamaci.
Akwai wata mutuwar da za a yi ma sai kai kuka, sai kai bid'ar kila a wani abin da bai kamata ba. In ka ce bid'a ce tunawa da wanda ya tafi, kuma in ba a wannan to sai an manta da addinin musulunci gaba ɗaya. In dai ba za a tuna haihuwar Annabi Muhammadu ba, ba za a tuna sanda ya aure ba, ba za a tuna sanda aka fara wahayi gare shi zuwa ga kowa da kowa ba, ba za a tuna, ba za a tuna, ba za a tuna, to ana nufin a manta da musulunci kenan. Kuma ma'anan maulidi kenan. Kuma sirrin da Annabi ya ce kenan, uhuyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Ku raya al'amarin mu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarin mu. To mu wannan muke so, Allah ya ji kan mu, ya ji kan iyayen mu da malaman mu. Allah ya ta'ala ludubi ka zuma mu cikin ludubin Sayyida Zahra da mai gidanta. Insha Allah mu karanta Fatiha da inna anzalna ƙarƙashin waccan niyya, da mu da masoyan mu da maƙiyan mu. Allah ta'ala ya mana afuwa gaba ɗaya, ya yanta mu kamar yadda yake yanta mutane a wannan wata mai albarka, kamar irin wannan dare wanda ya samu damuwa da abin ya samu ya shafi Amirul Mu'minina. To ko baka sani ba, kana daga cikin yantattu. In mutum yana so ya gane yana daga cikin wanda aka yanta, in dai ka samu damuwa da wannan bala'i da ya samu Amirul Mu'minin, to kana cikin yantattu. Amma in ka je to kuma ban ce ma Allah bai yanta ka ba, amma dai na ce maka in dai ka ji baka damu ba, to akwai damuwa. An lura? To makaranta Fatiha da inna anzalnahu, Allah ya zuba mu cikin lutufin Sayyida Zahra, kuma ya dafa. Muna da mara lafiya Malam Mustapha Bichi, Allah ta'ala ya sa ido a cikin karayarsa, domin sirrin da yake tsakanin sa sahibul asr wa zaman arba'una da fida da sai da kai kubra salamullahi alaiha, kuma ya sa mun gani. To alhamdulillah, Allah ya ƙara sa ido. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ka karɓa mana alfarma Annabi da iyalansa. Allah ka raba mana kuncin rayuwa duniya da lahira. Allah ka shiga tsakanin mu da talauci. Talauci shi yake sawa ake sayan mumini ya fita daga mu imani ya kama aiki ga maƙiyanka ya Allah. Allah ta'ala, ana amfani da dukiya wajen sayan muminai. Wani mumini ne tammi, amma talauci ya sa ana iya bashi kwangilar yaƙar addinin ka, yaƙar ƴaƴan gidan Annabi, saboda bai da kuɗi. To Allah madaukakin sarki, ka azurta almajiran Malam Zakzaki na haƙiƙa. Allah madaukakin sarki, ka wadata mu. Allah ka wadata mu. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka sa a daina mana barazana, a daina taya mu da kuɗi. Alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Insha Allah mu karanta salati na Annabi, salatin Imam Ali za mu karanta a matsayin ziyara. Jiya mun yi ziyara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب أخي نبيك ووليه وصفيه ووزيره ومستودع علمه وموضع سره وباب حكمته والناطق بحجته والداعي إلى شريعته وخليفته في أمته ومفرج الكرب عن وجهه قاسم الكفرة ومرجم الفجرة الذي جعلته من نبيك بمنزلة هارون لموسى. اللهم وال من والاه وعاد من عاداه وانصر من نصره وخذل من خذله ولعن من نصب له من الأولين والآخرين. وصل عليه أفضل ما صليت على أحد من أوصياء أنبيائك يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما الصلاة على محمد وعلى محمد. Allah ta'ala ya girmama da malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ba da dama al'umma Allah da iyalansa da ka insha Allah ai mana afwa.